Suna cewa musamman Juma'a a tafi a ƙafa kamar yafi a tafi a abin hawa, sai dai larura kamar wajen yayi nesa ne, nesa ne akwai mashakka, ko kuma larura ta cewar mutum zai tafi a ƙafan, ya tafi a ƙafan zai sha wuyar haka, to gara sai iya hawa abin hawa. Amma ba ci aka yi wai hawa abin hawan laifi ba ne, a'a, tafiya a ƙafan afdalu akan a hau abin hawa. Eh. Amen. Na'am.
Mace ce ta kai ba da dukiyarta.
Na'am.
Tun kafin ta aure.
Na'am.
Bayan shekara 2 sai kuma daga baya ta aure.
Na'am.
Sai miji ya fuskanci cewar ai tana da dukiya kaza kaza kaza.
A'a, ai ba shi da iko. Ai sai yayi aure. Hatta yamsuka ismata gashi. Ai ismata bai ma yi aure da bai ai. To shi na ruwan sama da ita bai yi aure ba, duke ta zai ce ta bayar. Ai na bare kuma sai ta yi aure, to sannan ya koma abin da aka yi shekara 2 ce sai ya dawo da shi. Ina na'am. A ai sadaki wannan halaliyarta ne, ba shi ba lissafa daga cikin dukiyarta, shi sadakinta nata ne ta amfani da shi a kanta. Amma ya zama wani abu ne gagarumi ya bashi, shi ma mai sunan dukiya ya shiga ciki, yana cikin dukiya. Daman ba wai hana ta zai fa, a da izinin sa dai ta gaya mar za ta yi kyauta da shi. Kuma kaga malamai da mun sun ce ma wannan umarnin na mandubanci ne, ba wajibi ba ne. Abinda malamai suka tafi akai kenan, mandubi ne. Ai na faɗa ko? Na faɗa mandubanci, ba wai wajibi ne gaji. Amma Imam Malik ma ya ce shi idan ma yayi ƙasa da sulusi abin da za ta bayar ba sai ta nemi izinin mijin ba. Eh, saboda duba da wancan hadisi ko da aka yi wa mace izinin cewar za ta iya yin wasiya da sulusin dukiyarta, wannan nasin Alqur'ani ne ma, nasin hadisin manzala ne, a yi wasiya da sulusin dukiya ba tare da izinin mijinta. Na'am. Afwan, na'am, yalla, amin. Na'am. Dan Juma'a, na'am. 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 In ya sa a ni ban ma san wancan karatun ba gaskiya. Ban taɓa ji ba an ce mutum ya sa turaren matarsa yana da wata falala. Ta yiwu ya zo, ni da ban sani ba. Karatu yana da ban taɓa ji ba ma. Kuma kai kanka ka gashi ka faɗa wanda ba shi da aure kaga ba shi da wannan falala kenan. Ban taɓa ji ba wallahi. Na'am malam. Na'am, afwan. Na'am. Na'am. Ka ɗebi ƙasa, a'a, abin da suke faɗa cewar idan ya wannan ai kamar ya afku ne daga Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya ji wani yana bara, sai kirawo mai, ai mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram an ɗan daɗe. Sai kirawo mai me ake cewa wanda wajen hatsinsa yake, hannunsa yake makullin, kamar a ce store keeper. Ya kira shi ce je ya ba mai tambayan nan abinci. Ya je ya ba shi. To Sayyidina Umar sai ya jiyo muryarsa kuma a can gaba yana bara, ya ce a ya kira wannan mutum, ya ce ba na ce ka bashi ba? Ya ce ai na bashi. Ce je kira shi. Ya kirawo shi, ya zo ya buɗe jakarsa, sai ya ga gurasu da yawa, sai ce ashe kai ba mai roƙo ba wai almajiri ba ne kai, wannan ai dan mai business ne kawai. Ya ƙwace ta mai, ya ce idan ka sake yin bara sai na sa an zane ka. Ɗaya zaka roƙa wanda yake ita ce ta halal, in ka ci kuma ta wadatar da kai ga wannan abincin ranar, shikenan ka kame daga tambaya. Sai in gobe kuma ta yi baka da shi, to ka har ka yi abin da duk zaka nema ka rasa, to sannan shine sai kuma ka sake matsala. Shi na nan sai na mara yake cewa in ka ga wanda ya roƙa kuma alhalin yana da shi, ɗebi ƙasa ka watsa ba. Shine a nan magana ta, ba wai kawai duk mai tambaya za a. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am.
In ya tashi zai yi sallah wanda zai yi da raka'a zai yi a bayyane ne ko zai yi
A ya za a yi asirce? Waccan ɗaya da ya samu a asirce aka yi karatun ko a bayyane? Ai sallar Juma'a karatun ta a bayyane ne gaba ɗaya. Ta ba zai yi wani ɓarin a ce a bayyane, wani ɓarin a zai yi ta ne a bayyane yadda waccan ta tsere mar. Ai mutum yana biyan sallah yadda ta tsere masa ne. Eh, zai yi karatun ta a bayyane yadda aka yi wancan. Ƙwarai kuwa. Allah ya kai wanda ya samu raka'a ɗaya, mun yi wannan karatun a Juma'a amma ko a babin Juma'a ai kaga bai samu ladan Juma'a gaba. An ce wanda ma liman ya riga shi ya fara huɗuba bai samu ladan Juma'a 100% gaba ɗaya ba, bare wanda ya samu raka'a ɗaya. Ai so ake ka riga liman zuwa masallaci, liman ya shigo kana masallaci, kuma kai saurari huɗuba, sannan a yi karatu, sannan a yi huɗuba ba kai lagau ba, shine ka samu cikakken ladan Juma'a. Balantana ma ka samu falala wacce manzo Allah yake faɗa cewa za a gafarta ma zunubin da yake waccan Juma'a da ta wuce zuwa wannan Juma'ar Abi Huraira yake ƙara yana cewa da ƙarin kwana 3. Saboda innal hasanata bi ashri amsalha. Na'am. Na'am, bismillah.
Hukuncin wanda yake roƙo amma miskini ne, za a gani ko makaho ko gurgu haka?
Na'am. Yake roƙo? A inda yana da shi ko baka wani kowa in yana da shi bai halatta yi ba. Gashi ai manzo Allah ya faɗa. Allah ya tsilaki ne kowaye. Inda yana da shi, da kasa ba uzuri bace, ba wai shine. Inda yana da shi ai da zai faɗa a hadisi. La tahillu illa li ahadi salasatin. Sai ga mutum ukun nan. Kaga manzo Allah bai ce dan mutum na ƙasashe ne shi ya zama na bashi da sana'a komai kawai sai bara ba. Shari'a ba ta san wannan ba. Yanzu ne aka mai da wannan. Ƙwarai kuwa, illa iyaka, na'am. Illa iyaka ai shine illa iyaka bara ba za bara da wannan da ake yi zamani ba zai halatta a shari'a ba. Kuma illa iyaka su masu kamar so su fito da abin, su kuma suna condemning din bara gaba ɗaya 100%. Shi kuma wannan shi ma ba daidai ba ne. Shari'a akwai inda ta bayar za a iya bara, akwai kuma inda ta bayar ba za a iya bara ba. Shi bara yana da asali, asali ne da ya taso ma kamar yadda malamai suke faɗa, ko bara da ake gani na yara, duk da yanzu abu ya lalace, ba a ce ana goyon bayan kamar da yara su tabbar wannan bai halatta ba, zai ba wanda mai hankali ma da zai go bayan wannan. An kashe wa yara zuciya ko an ɗora su a wata hanya mara kyau. Baka ga yaro tun yana ɗan ƙarami an sa mar kawai ba abin da ya sani sai dai je ya roƙa a bashi. Wannan ba daidai ba ne. Yawwa, shi asalin bara ma fa barka ji da malam da ake ɗauko bara fa, da ma asalin wata ina ma aka samu bara ne. Kuma suna danganta bara ma kamar wani ƙasƙanci ne na musulmai ko masu zuwa neman Ƙur'ani. Yadda asalin abin ya zo, da ai masu neman haddar Alƙur'ani ana tura mutane ne gabas su je su yi karatu. Musamman irin su Maiduguri ana haddato Ƙur'ani a nan. To malamai na da ba irin na yanzu da masu suke ɓata tarbiyyar ma ɗalibai ba. Su malamai da suna koya mutum karatu kuma tare da tarbiyya. Ana so mutum a koya masa tarbiyya ya taso cikakken musulmi, cikakken mumini da zai haɗu da Allah lafiya. To malamin mai karantar da yara, yaran suka zo gabansa kowa halinsa daban. To yana kula ya ga in aka ga wani yaro mutum ne mai girman kai, yana ji da kansa, zuciyarsa tana raya ma wani abu. To dan a sauke wannan zuciyar sai a samar ma abin da zai ci, ya je ya baro ya kawo sannan ya ci. Wannan ake so a saukan maka kawai. Da ya gama wannan dama za a hana shi bara. Shi malami shi da ya ɗebi yara zai karanta Alƙur'ani, shi ke ba su abinci a kanka. Ko babu malami a na da fa zai je ko da ko ne ya karan ya ba wa almajiran da suke ƙarƙashin sa abinci. Ba yanzu wanda zai sa ma su almajiran na su nemo mar su nemo iyalinsa ba. Wannan duk abu ne da ya lalace. Wannan shine asalin ma da ake yin bara din, kaji asalin bara yadda abin yake. Na'am baba. Na'am.
Kamar yanzu da aka ce ga waɗanda ya halatta.
Mu dinga kula ba, duk da lajina ta sa wa tambayoyin ma lokaci, in lokacin ya za a tsayar kuma a haƙuri. Na'am.
Mutum ya bara. Sai na san mutum baya cikin waɗanda aka ce su bara, kuma ya zo ya min bara na bashi. Ni da na bashi.
A in ka san ba ka tabbatar baya cikin wayancan?
Ya tabbatar baya ciki.
A ba za ka bashi ba. Eh, ba za ka bashi ba. Ba za ka bashi ba.
Ba wai sai in ya bashi hukuncin sa yake.
Hukuncinsa in ka bashi, to ba zan ce kayi haram ba, tunda dai bai zo a hadisi cewar manzo Allah ya hana kar a ba su ba. Su ya hana kar su roƙa. Ba kai aka hana ka ba su ba. Kai in ka bashi da kyakkyawan niyya ba ruwan wannan, Allah zai iya karɓa, ba ruwanka, ka bashi da kyakkyawan niyyar, kai kawai ka bayar dan Allah, shikenan zaka iya samun wannan. Wanda yake daman yanzu ko wajen zamanin da muke ciki ma, in mutum ba tsarkake zuciyarsa ya nufi Allah ba, sai ka ga ma ba za ka ba ma duk wani mai bara ba. Amma ba ruwanka, kai ka tsarkake zuciyarka kawai in kai niyyar bara dan kuma wasu suna shiga kunci na wani abu, amma gaskiya rashin zuwa makaranta ne ke damun su. Kamar misali ka fito kai niyyar sadaka, kai sadaka, ba a shari'a ba ta ɗora ma wai duk wanda ya tambaye ka sadaka baka bashi baka dinga jin sosuwa a ranka dan me baka bashi. Shari'a ba ta ɗora maka wannan wajibi ba. Illa iyaka shi wannan ya danganta da kai imaninka, ya danganta da wato mu'amalarka tare da Allah. Idan ka kai a imaninka wani abu ka ji a ranka kai ba za a tambaye ka ka hana ba, to shikenan wannan ko tsakaninka da Allahnka. Amma dai a shari'ance shari'a ba ta ɗora maka duk wanda ya tambaye ka sai ka bashi ba. Misali ka fito zaka yi yau ka yi niyyar sadakar ₦100, kana fitowa ka yi sadakar ₦100, duk wani almajiri tare ka a gaba, kai ka yi sadaka ta yau da kai niyya. Ba kuma buɗo hanya wai na a hana mutane sadaka ba kesi. Na ji kana dariya ke. A bayar ɗin, amma kamar yadda na faɗa, idan ka daka ta masu tambaya, to wallahi ba za ka ba su ba.
Wallahi sai dai wasu waɗanda su bara su haɗa ka da annabi.
Eh, to sai ka ji kamar a wannan ba komai baka niyya ba.
Ai zuciyarka ba komai. Shi ya zai haɗa ka da annabi a bisa kan batini? Ta ina zai haɗa wanda yake kamar ma aka tafi kan sai na Umar nan, an da zaka duba jikarsa, wata kila abin da yake jikarsa ma kai babu a jihunka. Kaga shi kamata ya ƙwace ma a hannunsa. Ƙwarai da gaske, ya ƙwace a ba wani. Amma ga mutum yanzu tarawa yake kawai, shi tarawa yake abin shi almajiri ba ma wai. Allah zai kiyaye mu. Allah ya sa mu dace albarka Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya mana maganin abin da ke damun mu. Kuma mu shagala da addu'a sosai da ku ko ina wajajen taruka da gida a ƙasar nan tamu, garin nan, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya ɗorarre. Allah ya ije mana dukkan kaidi da ake sa mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karanta ayatul kursi da ilafi akan haka. Allah ya yi shi ma sha. فاتحة صلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.